Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Kada ka yi rayuwa na ɗan kaɗan, matsatse, mara daɗi rayuwan babu komai bayan akwai rayuwa kyakkyawa babba mai ban sha'awa domin ka, saboda ba za ka ɗauki wannan sukunin ba. Muna ta yin magana akan yin zabubuka mafi kyau. Wayyo, yaya zabubukanmu suke da amfani! Kowane zaɓin da muka ɗauka na ba da gaskiya kamar iri ne wanda muka shuka. Kuma kowane iri da muka shuka yana kawo girbi. Idan iri da babu kyau ne zai haifar da girbin da babu kyau, da kuma ko babu girbi, in kuma iri mai kyau ne zai ba da girbi mai kyau. Amma sai ka yi shuki kafin ka girbe. Wannan yana nufin sai mun zaɓi abu mai kyau. Wannan yana nufin sai mun zaɓi abu mai kyau, sa'annan sakamako zai yi kyau. Kuma ina tsammani mai yiwuwa muna yin daruruwan shawarwari a kowane rana. Wasunsu ‘yan ƙanana ne ko watakila marasa tasiri. Ka gane, suna jawo mana sakamako mara yawa a rayuwarmu, amma wasunsu za su iya zama shawarwari masu canza makomarmu. Ina son in yi maku magana da safen na akan zaɓen hali, kuma mu ne muke zaɓen halinmu. Halayenmu ba sai mun jira mu gani menene yadda muke ji sa'an da mun farka ba, za mu iya zaɓen halin da za mu rayu da shi. Za ka iya zaɓi ka zama mai kirki. Za ka iya dosan zama mara kirki. Saboda yadda aka tayar da kai ko abubuwan da ya faru da kai a rayuwanka, ko ma wani lokaci don zuciyarmu yadda aka halice mu yakan ɗan karkata ta wurin zama mara halin kirki. Amma za ka iya zaɓa ka zama mai kirki. Abu mai kyau ne ka zaɓi ka zama mai kirki, domin ba a take kawai kana sa waɗanda suke kewaye da kai murna ba, amma kana ƙara naka farin cikin. Kuma akwai duka irin halayen da zan iya yi magana a kansu yau, amma ina so in tsaya a kan zaɓen ƙarfin hali maimakon tsoro. Allah bai ba mu ruhun tsoro ba, baya so muna rayuwa da kunya, kasawa, gajiyawa, gunaguni, fargaba da rayuwa mara daɗi ba. Yana so mu zama masu ƙarfin hali da ƙarfafuwa da ƙarfi da rashin tsoron gwada sababbin abubuwa. Na ba da gaskiya a zamanmu na 'ya'yan Allah bai kamata mu ji tsoron yin kuskure ba. Ina tsammani yawanci dalilan da ya sa mutane ba su fitowa su gwada sababbin abubuwa shine sun riga sun yi tunani kafin ma su gwada game da duka abubuwan da zai iya faruwa idan sun kasa. Kuma ina tsammani idan ka san yadda Allah yana kaunanka, idan ka fahimci yadda yana matukan kaunanka, to za ka yi rayuwa ba tare da tsoron nan na kasawa ba wanda a take zai yantar da kai ka gwada abubuwa. Kasa na samu yau wasu lokuta a nan sama kuma a gaban dubban jama'a inda na samu kuskure wajen ayoyi akan koyarwa na da na gaya wa mutane su buɗe wani wuri, kuma abin da muka gani bai ba da ma'ana ba. Ito, wannan baya damuna. Mu mutane ne, ba mu yin kowanne abu daidai ba. Kuma ina tsammani cewa idan za mu daina yin ƙoƙari mu burge juna, za mu iya mu kaunaci juna. Amin. Kubawar Shari'a Sura 30 aya 19, na sa rai da mutuwa a gabanku, ka zaɓi rai. Kuma zan so in faɗi dukan abin da rai ya ƙunsa domin ka rayu da kai da zuriyarka. Ina tsammanin wasunku suna a wani wuri a rayuwanku. Ina jin wannan a zuciyata cewa waɗansunku, ba a nan kaɗai ba, amma watakila waɗanda sun zabi su kalli wannan shirin a talabijin yau, kuna a wani wuri a rayuwarku inda kuke fuskantar wani abu sabo. Watakila wani abu a rayuwarka ya zo ga ƙarshe, kuma yanzu kana fuskantar wani abu sabo. Kuma tsoro yakan yi gaba da mu in muna fuskantar sabon abu. Ba kai kaɗai ba ne. Koyaushe in ka yi ƙoƙarin kowane irin ci gaba, ka tabbata Shaiɗan zai yi ƙoƙarin tsorata ka. Wannan ne hanyar da yake sa mutane kar su ci gaba. Kuma ƙarfin hali ba rashin tsoro ba ne, amma ƙarfin hali a gaskiya shine tafiya gaba a cikin tsoro. Ba na so ka manta da wannan. Ba ka tsoro, kai ba rago ba ne saboda kana jin tsoro, amma mun zama ragwaye idan mun bar tsoro ya mallake mu.
Maimakon ci gaba da bin jagorancin Ruhu Mai Tsarki, Allah zai bi da mu ta cikin tsoro zuwa cikin yardarsa mara aibu a rayuwarmu. A Joshua, littafin Joshua, mun ga wani mutum da Allah ya bashi gagarumin aiki mai ban mamaki kuma wanda na tabbata baya jin ya shirya domin sa. Idan har kana so ka yi rayuwarka bisa ga bishewar Ruhu Mai Tsarki, ya kamata ka gane cewa Allah baya kira yawancin mutane da sun ƙware, ko wanda da suna jin sun shirya su yi abin da aka gaya masu su yi. Shi yasa yana ɗaukan ban gaskiya ka yi shi. Kuma ban gaskiya yana nufin ka fito ne akan abin da yake a cikin zuciyarka, ba akan abin da yake akan al'amarinka ba. Kuma ina jin wakokin da muke rerawa wasu lokaci, to ina sauraron su duka lokaci, amma yana bani mamaki wasu lokaci abubuwan da muke rerawa. Muna tafiya bisa ga ban gaskiya ne, ba bisa gani ba. Sai in yi tunani, na rasa ko mu nawa ne lallai muna yin haka. Babban matsayi ne ka iya kai tafiya bisa ga ban gaskiya, ba ka yi rayuwa bisa ga al'amuranka ba, amma ka yi rayuwa bisa ga abin da yake cikin zuciyarka. Ba zan iya tunani yadda Joshua ya ji bayan Musa ya mutu kuma Allah ya ce masa za ka jagorci mutanen nan zuwa ƙasar alkawari. Amma na san tsoro ya zo gaba da shi. Kuma Allah ya ba shi umarnin da muna buƙata mu yi magana a kan shi da safe na wanda zai kwaso dukkanmu daga inda muke ya kai mu inda muna buƙata mu je. Za mu duba shi a cikin Joshua Sura 3. Maimakon mu ji tsoron sababbin abubuwa, ya kamata mu yi murna akan sababbin abubuwa. Kuna kuke jin kuna wani sabon wuri ne a rayuwarku? To lallai na samu jama'an da sun dace kenan. Sakon da ya dace da jama'an da sun dace a nan. Joshua Sura 3 aya 4. Zan dai komo baya, mu je daga aya 1. Joshua ya tashi da sassafe, suka yi ƙaura daga a inda suke. Na sha samun wahalar wurin ambata wannan kalman. Don haka ba zan ma kira shi ba, ina da wahalan kiran wannan. Ku yi haƙuri. Sai ya bar wannan wurin suka zo Urdun, shi da dukan Isra'ilawa, sai ya sauka a nan. Kafin haye sai bayan kwana 3 su shugabannin suka bibiya cikin sansani, suna umurtan mutanen. Sa'an da kun ga sanduki na alkawarin na Ubangiji Allahnku, firistocin Lawiyawa suna ɗauke da shi, ku tashi daga wurinku ku bi bayansa. Yanzu za mu tsinci babban abu daga wannan sandukin yau, kuma wasu daga cikin hanyoyin da Allah ya bi da mutane a ƙarƙashin tsohon alkawari. Sandukin yana riƙe da kasancewar Ubangiji. Sandukin yana riƙe da kasancewar Allah. Sandukin yana ɗauke da maganan Allah. Don haka hakika suna cewa to za ku je sabon wuri, kuma za ku iso can lafiya, kuma komai zai yi kyau idan kun yi abu ɗaya, kuma shi ne ku jira sandukin, wanda yake nufin ka jira lokacin Ubangiji a rayuwarka. Kuma idan ka ga wannan sandukin ya fara tafiya, sai ka fara bin sa a sauƙaƙe, yana cewa ka bi Allah. Kuma na san wannan yana da sauƙi ƙwarai kamar koyaswar yara, amma a zahiri gaskiya idan mutane za su samu ƙarfin hali domin su bi Allah don ransu daidaiku, za ka kasance da ƙarfafan rayuwa mai ban mamaki. Ba kowa ba ne zai so abin da kake yi, ba kowa ba ne zai yarda da duka zaɓuɓɓukanka. Zai yiwu ba kullum ba ne za ka dinga samun yawan ƙarfafawa da yi maka tafi idan ka fara, amma Allah zai tabbatar maka da kansa idan har za ka yi ƙarfin hali sosai ka bi Allah ba jama'a ba. Wani zai iya ce amin? Amma za a bar gibi a tsakaninku da shi, aya 4, na wajen kamu 2,000. Kada ku kusanto gare shi domin ku iya ku gan sandukin. Kuma ku san hanya wanda za ku bi. Kuma ban san me yasa waɗannan yan kalmomi kaɗan na ƙarshe suna yi mani daɗi sosai ba, amma ina son su, gama ba ku taɓa bi ta wannan hanyan ba. Ina son wannan saboda ina tsammani mutane da yawa, har da ni a ciki, muna yawan zuwa wurare a rayuwarmu da ba mu taɓa kasancewa ba, ba mu yi wannan ba.
Ba mu da gogewa da wannan, don haka muna da yiwuwar mu so mu fara jan baya daga gare shi, sai mu zauna a cikin ƙaramin kwale-kwalenmu na tsaro. Amma Allah yana ƙarfafa ka yau, ka fito, ka zama da rashin tsoro, ka bi jagorancin Allah domin ranka. Bai kamata ka je wurin yin shagali don kowa yana zuwa ba. Idan baka jin ya dace maka ka je, to kar ka je. Ba sai ka ba da hujjoji 20 akan me yasa ba. Bai ma kamata ka damu akan ko mutane za su so ka ko ba za su sake son ka kuma ba, ko kuma ba za su sake gayyace ka kuma ba. Abu kaɗai da ya kamata mu damu akai a rayuwarmu shine ina bin Allah don raina. Kuma lallai ina son wannan ya yi maka tasiri sosai. Ina tsammani yana da matukan amfani. Kada mu sake kawai cikin surutu da hayaniya da jama'a da abubuwan da ake yayi, amma kowannenmu ya bi Allah don ranmu. Amin. Ina so mu sake koma baya kuma Yohana ta fari Sura 2 aya 27, inda muke a daren jiya, yadda kowannenmu yana da shafewa. Shafewan shine kasancewar Allah. Yanzu ba sai mun bi wani akwati na zahiri wanda firistocin Lawiyawa suke ɗauke da shi akan sanduna biyu, wanda yake riƙe da maganar Allah da yardan Allah da kuma kasancewar Allah. Ba sai mun neme shi kafin mu ga inda yake ba, domin yanzu yana cikinmu. Wannan ne kyau sabon alkawarin. Kristi a cikinka, begen ɗaukaka, mai girma ne wanda ke cikinka fiye da wanda ke cikin duniya. Kasancewarsa yana zaune a cikinmu, Ruhunsa yana zaune a cikinmu, kuma ba ka yin kusa fiye da wannan ba. Babu dalilin da zai sa Ruhu Mai Tsarki ba zai bi da mu ba, muddin ba mu bar lamirinmu ya mulke mu ba. Yohana ta fari Sura 2 aya 27. Amma domin ku dai wannan kuma kai ne, kai ne, kai ne, ba mu san su waye suke a yau ba, amma kai ne. Amma domin ku dai shafewan, tsarkaken haɗuwa, shafewa da mai, wanda jiya na faɗa ina son kalmar nan, wannan yana kamar ƙarfi na Ruhu Mai Tsarki. Yauwa, ina nufin ina da ƙarfin yau. In zo in yi wannan kuma, ina da ninki biyu na wannan ƙarfin jiya. Kuma bai taɓa daina bani mamaki ba abin da Allah yake sa mutum ya iya yi idan har za su fito. Kuma abin da yake bani mamaki ƙwarai shine idan kana nan baka ma jin shi. Kana dai jin kamar dai mafi wawan abu a duka duniya nan yana kamar. Amma idan ka shiga cikin abin da ka ba da gaske Allah ya tanada maka, to ga ƙarfin yana zuwa maka. Wannan ƙarfin Ruhu Mai Tsarki da shafewan kuma ina ji da ƙarfi sosai a zuciyata ma kowa yau, mutanen da suke nan da waɗanda suke kallo a talabijin da waɗanda suke sauraro a DVD, CD ko ta yaya ka same shi. Don Allah, don Allah, don Allah, kamar yadda Bulus ya faɗa wa masu ba da gaskiya, na roke ku a cikin sunan Kristi. Kada ka yi rayuwa na ɗan kaɗan matsatsen mara daɗi rayuwa ba. Babu komai bayan akwai rayuwa kyakkyawa babba mai ban sha'awa domin ka, saboda ba za ka ɗauki wannan sukunin ba. Wannan zai iya zama, zai iya zama, zai iya zama, zai iya zama abin da kake ji lallai Allah ne. Yanzu ka tuna za ka iya yin kuskure. To, Allah ba ya daina kaunanka. Gani duka abin da ya kamata mu gane shine Allah ya san zuciyarmu. Kuma idan lallai da gaske na ba da gaske a zuciyana cewa abin da nake yi Allah ne, ko da ma ba lokacin da ya dace ba ne ko ina yin shi a lokacin da ya dace, Allah zai koya mani wani abu daga ciki, kuma babu illa. Ka san muna fahimtar abubuwa a zuciyarmu wani lokaci inda yawanci ba mu da isasshen ilimin sani lokaci da ya dace ko hanyar da ya dace ba. Kuma yana da amfani mu jira lokacin da Allah ya kaddara, amma abin shi da idan ka yi gaggawan fitowa ba zai yi aiki ba. Ba shi da dai wahala. Na yi ƙoƙari in shiga talabijin da daɗewa kafin Allah ya sa ni a talabijin. Ka gane akwai bambanci Tsakanin tura sandukin ko'ina da kuma kana bin shi. Amin. Akwai lokacin da Sarki Dauda ya je fitar da sandukin daga wani gida inda yake zaune na shekaru da yawa saboda yakoki, kuma akwai dokoki masu tsanani akan yadda ya kamata a kula da sandukin domin yana ɗauke da tsarkin Allah, kuma a kullum sandukin ya kasance a gaba, mutane kuma su bi shi a baya, amma suka ajiye sanduki a kan karusa sai suka tuka shi zuwa ko'ina. Sai wani ya taɓa shi ya mutu, amma Dauda bai gane ba sai ya ji haushi, amma Allah kuwa yana nufin haka, zan yi jagora kuma za ku bi. Shi kenan ƙarshen zance. To, na yi ƙoƙari in shiga talabijin ka gane komai yana tafiya daidai. Muna yin aikin bishararmu amma ba mu a talabijin ba tukunna. Muna a rediyoyi da yawa, muna ta yin tarurrukanmu. Duka wannan kusa da inda nake zama a St. Louis. Na samu manufan cewa ya kamata in samu lokaci na magana a talabijin. Don haka muka samu 'yan ma'aikatanmu kaɗan, waɗansu 'yan mata da suka ƙware cikin maganan Allah. Sai muka yi hayan wurin watsa shiri a wani studio a St. Louis inda suke da kamarori da komai, kuma za mu sayi ɗan lokaci a wasu daga cikin waɗannan tashoshi a St. Louis. Kuma yana da ban dariya ƙwarai idan na dube shi yanzu, saboda ina so in yi shiri na hira da mutane ne, amma zan yi masu tambaya kuma in amsa tambayar da kaina. Ba zan iya yin shiru da dogon magana in bar wani ya ba da amsa ba. To yanzu ka ji, a cikin watanni 6 mun samu wasiƙa ɗaya. Me yasa? Lokacin bai dace ba. To ka san idan kana da wayo ba zai daɗe ba ka gane ko abu yana aiki ko ba yi ba. To sai ka ce, to ka gane ban samu Allah ba. Ba ƙarshen duniya ba ne in ka kasa samun Allah. To sai shekaru kaɗan gaba, sai Allah ya ce mana mu shiga talabijin. Kuma hanyar abin tausayin nan da muka fara zai sa ka haukace da dariya. Ba mu san muna buƙatar mai ɗaukan nauyin shirin talabijin ba, ba mu san abin da muke yi ba. Ba zan taɓa manta da farkon shirin da muka yi ba. A cikin ɗaki ne, wani ɗakin yin taro, kuma silin ɗin ya yi ƙasa-ƙasa sosai wanda ba shi da kyau da dukkan shirin talabijin, kuma waɗansu tayil ɗin suna ɓaɓɓallewa saboda ba mu saba isa mu yi hayan wurare masu kyau ba. Kuma a bayana kuma babu abubuwa masu kyau ɗin nan da aka saka a bayana, amma wani shuɗin kyalle ne kamar labulen ɗakin wanka da muka maƙala a kan sanduna muka rataye su a bayana, sai kuma ina da bagadina kuma muna da kamaranmu a waje can. Kuma mun sayi lokaci a ɗaya daga cikin tashoshin talabijin, kuma rana ta farko da aka watsa shiri na mun samu kira guda 125. Sai ina tsammani mun riga mu mutu har na tafi sama. Saboda ka gani, idan akwai hannun Allah a kai, ko da ba shi da kyau, ko da ba a ƙawata shi ba, ko da akwai kuskure, shafewan ne yake sa abubuwa aiki. Ba duka abubuwan kwalliyan da muke yi ba ne. Yanzu na gode wa Allah don kyawawan kwalliyan da muke da su, kuma ina tsammani yana da amfani mu yi abubuwa da kyau, kuma ina godiya domin iya mu yi hakan. Amma ina tunashe kungiyarmu sau ɗaya a lokaci kada mu fara dogara sosai akan kwalliyarmu da kyaumu, saboda a gaskiya Allah ne ya kawo mu nan, kuma shafewa ne yake sa mutane suna sauraro. Don haka hakika gaskiya shine idan ka yi ƙoƙarin da za ka iya yi sa'an da ka fito, Allah zai ɗaga ka da kaɗan da kaɗan a wani lokaci. Yawanci ina tsammani muna kallo yadda muke tunani ya kamata ya zama a cikin daidaicinsa, kuma in ba za mu iya yin haka ba, to ba za mu fito mu yi komai ba. Kuma zan gaya maka, farko na abin tausayi ne, amma ina bin Allah. To bari mu gama karanta Yohana ta 1. Amma domin ku dai shafewan tsarkaken haɗuwa, shafewa da mai wanda kuka karɓa daga wurinsa, kana da shi ba sai ka yi ƙoƙari ka samu ba, ka riga ka karɓa a zamanka na wanda ya ba da gaskiya ga Kristi. Yana zaune ɗin-ɗin-ɗin a cikinka. Don haka baka bukatan wani ya baka umarni, babu wanda ya kamata ya yi iko da rayuwarka.
Ba ka bukatan ka je kana tambayar waɗansu mutane koyaushe abin da za ka yi a cikin kowane al'amari, kuma ko sun yarda da Allah don rayuwanka ko ba su yi ba. Ba ina magana akan tawaye ba, ba wai ina cewa babu tsaro a cikin neman shawara ba, amma idan zan fita in yi wani abu, sai mutane biyar wanda lallai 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 ina girmama su sun ce, ina tunani ya kamata ki kara yin addu'a sosai akan wannan. To ƙwarai zan saurari wannan saboda hikima zai saurari waɗansu mutane. Amma zan gaya maka mai ko bayan na gama sauraron su duka, in har yanzu ina jin sosai ya kamata in yi shi. Mani sai na fita na nema in sani. In ba haka ba, ba zan taɓa gamsu a zuciyata cewa na bi Allah ba. Don haka akwai daidaituwa a cikin wannan sosai, ba wai lallai baka so ka taɓa sauraron mutane ba ne. Amma zan gaya maka, idan ka saurari mutane fiye da yadda ya kamata, magabci zai yi amfani da wannan ya sace maka makomarka. Wani zai iya ce amin, rigana yana da haske yanzu, na gani akan allo yana kama da sanda mai watsa wuta. To, bai yi kyau ba ka dinga ji daga Allah, kuma Ruhu Mai Tsarki zai iya bishe ka, kuma za ka samu kyakkyawar yattancin cikakken ƙarfaffen zafaffen rayuwa, kuma ba za ka ji tsoron yin kuskure ko yin abu ba daidai ba. Yanzu, waɗansu nasosi kawai don ƙarfafawa. Ishaya Sura 30 aya 21 za mu haska shi akan allo mu karanta maka, ‘yan kaɗan kawai don ka ƙarfafa. Kunnuwanku kuma za su ji magana a bayanka cewa wannan ita ce hanyar ku bi ta. Yayin da kuka juya da dama ko ta hagu, Allah yana yi mana alkawari. Yanzu ka ji wannan, wannan alkawari ne ga kowane ɗayanmu, cewa koyaushe mun dukufa ga wani abun da mun ba da gaskiya yardan Allah ne cewa zai bishe mu kowane taku na bin hanyar, amma ba zai baka tsarin tafiya na shekaru 10 masu zuwa kafin ka fara takun farko ba. To daga ina ne kuɗi zai fito? Mama Teresa ta tafi Indiya ina tsammani da kwabbai da kuma mafarki daga Allah, kuma ta zama ɗaya daga cikin sanannun mata mafi ruhani a cikin duniya. Ishaya 45 aya 2 shi ma wani alkawari ne mai girma, kuma ina nufi ina addu'a da wannan koyaushe. Zan wuce gabanka in gyaggyara tsaunuka don miƙe mummunan wurare, kuma in farfashe ƙofofi na jan ƙarfe, in ɓaɓɓalle matattaran ƙofa na bakin ƙarfe. Na san ko ina na je akwai adawa ko yaushe. Kullum magabci yana da shiri don ya hana mu yin abubuwa masu kyau. Amma sai in yi wannan addu'a cewa Allah ya tafi a gabana, ya aike mala'ikunsa a gabana, kuma zai gyara hanya domin ya kuma shirya zukatan mutane kafin in je. Ina farin ciki da shekaru aru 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 aru. Na daina tunanin cewa sai na fito nan in yi ƙoƙari in sa ku ku so ni. Wannan ba aiki na ba ne in sa ka ka so ni, aiki na in bi Allah ne. Shi yasa wani lokaci ina faɗa maganganu na rashin tsoro da wani lokaci abun ban dariyan nan da nake faɗa, saboda na dukufa ga bin Allah. Ba aiki na ba ne in sa ka yi murna ba, aiki na shine in gaya maka abin da na ba da gaskiya Allah yake so ka ji. Kuma in na yi haka, ko da ma baka jin daɗi yanzu haka, za ka yi murna an jima, saboda kowanne mu da ya bi Allah zai yi murna. Ban zo nan domin in yi wasan burgewa ba, ban zo nan domin in baku abinci ba. Ina nan saboda Allah ya yi amfani da baki na ya gaya maka gaskiya ne domin gaskiyan ya yantar da kai. Amin. Ka gane lallai zan yi magana sosai akan ƙarfin hali fiye da tsoro yau. Allah yana ta nuna mani wani abu kwanan nan. Wasu lokutan mun fi yin magana da yawa akan menene mutane bai kamata su yi ba, kuma kaɗan akan abin da ya kamata su yi. Kuma gaskiyan shine idan kana yi abin da ya kamata ka yi, to abin da bai kamata ka yi ba ba shi da izini ya shigo rayuwarka. Galatiya Sura 5 aya 16 ya ce ku yi tafiya bisa ga Ruhu ba kuwa za ku bi shawarar jiki ba. Idan kana yin tunani masu kyau, tunani marasa kyau ba su da hanyar da za su shigo. Kuma idan kana amfani da bakinka domin abin da Allah yake so ka yi, wa'azi, ginawa, yabo, zama mai kirki, Magana akan abubuwa masu kyau, to babu hanyar da mummunan abubuwa za su fito. Kuma ina tsammani haka yake da tsoro da rashin tsoro, to mai yiwuwa zan gaya maka wannan sau 500 yau: ka zama mai tsoro. Ka zama mara tsoro, ka fito, ka zama mara tsoro, idan kuma ka yi haka to ba ka da matsala da tsoro. Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.